Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
Yasa ya je
Shi dai ni a iya sani na, babu wani abu da ɓatanci tsakaninmu. Ni dai dama muka shekaru ba ma haɗu ba, amma mun san juna tsawon lokaci. Kuma ko san da ya zo ka magana wacce magana, ni abin da gwamna ya gaya mani, ya ce mutumin ya ana tare ya hidindimin siyasa, kuma ina sun ma yi aiki da wanshi uwa ɗaya uba ɗaya a ma'aikatar ruwa, babu wani abu. Kuma ni kaina ina jin kafin a fara, bai fi sati kila 8 ba da suka wuce, akwai wani tea da nake saye a da shi ko aka sai mana a wurin shi nan chemist din shi. Wallahi shi ya ba da wasu daban, ya ce a kai mani, kuma ya ba da wani magani, wani capsule saka, ya ce wannan ma in jaraba shi. Ba mu da wani abu na tsakani na Mustapha da shi Mahadi na wani rashin juta, babu, ba mu taɓa yi ba. Duk da dai ma ba wani
alaƙa kun shaƙo ne, amma dai kuna zama, ana da zama arziki da hulɗa.
Duk inda aka haɗu ana gaisa ta mutunci, ta girma da arziki.
To, mun gode. Masu tambayoyi, da Allah abinda muke faɗakarwa a gare mu gabaki ɗaya, idan dai har za mu yi tambaya, mu yi tambaya akan maudu'in da aka riga aka gabatar, domin shine ƙaruwa kuma shine ƙarin fahimtar tamu. Za mu je ɓangaren maza domin mu ji daga gare su, tunda an ce ɗaya maza ɗaya mata, haka za mu tafi kar da abin da izinin Allah.
Where is that lady? Come forward.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Yasir Ibrahim. Na zo ne daga jihar Katsina. Tun da safe ƙarfe 6 na fara tafiya na zo nan taro mai albarka. Ni masoyin wannan gidan TV ne na Salinga, sai na ga invitation a wani group namu na Direct to Leaders. Sai na hanzarta na ce insha Allah zan zo wannan taro. Zuwa na ke da wuya sai na ga babana, mutum na farko da nake respecting a jihar Katsina, Alhaji Mahadi Shehu. Muna mashi kirari da baba mai gaskiya ga littafi. A ranka ɗai ka ce a hita a kar a shiga maudu'i. To ina so kai man uzuri, saboda ina son irin wannan damai, ina neman irin wannan damai domin in yi tambaya ga shi baba, saboda tana da muhimmanci sosai. Ko dan tafiyar da ne tun da safe zuwa ƙarfe 10 nan, ya kamata a ban wannan uzurin. Tambayar da nake so in yi wa baba, a satin da ya wuce na ga sakataren gwamnati Mustapha Inuwa yana magana cewa shekarar ku 10 rabon da ku haɗu. Abinda Mustapha Inuwa ke cewa kenan. Ina so baba ya amsa wannan tambaya ta farko kenan. Sai tambaya ta biyu, ya ce kai ɗan kwangila ne, wasu ne suke sponsoring ɗinka don kai attacking ɗin shi ka ɓata mashi siyasa. Tambaya ta uku, shin baba, tambayar da nake a nan ta uku shine, shin kana da ɗan takara ko kai ke za ka yi takare? Assalamu alaikum.
Zan ba ku wani mamaki. Na rantse da girman Allah mai tsarki, ban taɓa ganin Mustapha Inuwa a rayuwa ta, ƙarya yake. Ban taɓa ba. Ban taɓa ganin shi a rayuwata ba har yau. Saboda ka ce wai bai gani ba yau shekara 10 ba sa ido ba, ƙarya yake, ban taɓa ganin shi ba a rayuwata. Na biyu, na ji wannan ansar da ya bayar, yake cewa wai, a'a, bari in ƙara ma, ban gan shi ba, kuma tun da nake da shi a rayuwa sau ɗaya na taɓa waya da shi, ban da wayar sa ba, bari ku ji wayar. Akwai wani mutum da ya zo pharmacy ɗina nan Isa Kaita Road Kaduna, ya ce man yana neman wani shayi na ƙarin mazakuntar maza. Na ce mashi babu, amma muna da wani mai kamarsa. Sai ya ce to wanda ke son wannan shayin mai sunan Synergy na ƙarin mazakunta zama maza, mai gidansa ne Mustapha Inuwa ya aiko shi da Katsina, an ce muna saidawa. Bari ya kira shi a waya in mashi bayanin ba mu da shi, amma ga wani. Muka yi bayani da shi, na gaya mashi babu wani, ga wani wanda za a bashi, ya ce a bashi.
Billahi azim, tun daga nan ban da wayar shi, ban taɓa waya da shi ba sai ta hanyar wannan ɗan saƙon nasa, kuma ban taɓa ganin sa ba a rayuwata. Na uku, ban san ko sau nawa zan muku magana game da takara ba. Ban ƙauna takara, ban san takara, ban yin takara, ban san irin siyasar da ake a Najeriya. Kuma ban da ɗan takara, kuma ban da shafaffe da mai. Ya zuwa yanzu masu sunsunar siyasa a jihar Katsina, tun daga local government har state assembly har House of Reps har senators har masu neman gwamnoni, wallahi ina da fayil ɗin mutum 228. Duk wanda ya fito sai na haska shi, kowane ne, ko ɗan gidanmu ne, ko wana ko ƙanena, inda mahaifina na da rai, in shi ya fito sai na haska muku fayil ɗinsa. Saboda ba na takara, ba na ƙaunar takara, ban san takara. Mai tsoron cewa Mahadi da neman gwamna ya je ya kwantar da hankalinsa. Mahadi ba ya shiga cikin wannan dargar banzar, ba na ciki. Duk abin nan da Allah ya mani sai in mai butulci in shiga siyasa. Duk abin da Allah ya mani sai in je in shiga siyasa. Siyasa musamman irin ta Najeriya, wanda sai ka iya yaudara, ka iya cuta, ka iya ƙarya, ka iya ha'inci, sai ka iya rashin kunya, sai ka iya saba alƙawari. Ban ciki. Masu tsoro su kwantar da hankalinsu.